الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Magana dangane da haƙƙin ƙazaf. Idan an ce alƙafu, wato ƙazaf, jifan wani da laifi, jingina ma wani laifin da bai ji ba bai gani ba, shi da ake kira da suna ƙazaf. Idan ka ce wani fasiki ne, alhali ko ba fasiki ba ne, kaga kayi masa ƙazaf. Idan ka ce wani mazinaci ne, idan ka ce wani barawo ne, idan ka ce wane manemin maza ne, da sauran dangin barna, ana kiran shi da suna kaza. To shi kuma ya kasu kashi biyu. Kashi na farko, kazafin da yake akwai haddi a cikinsa, wanda shi ne malam ya kulla babi domin sa. Kashi na biyu, kazafin da babu haddi a kansa, to amma alkali na da damar ɗaukar mataki na ladabtarwa. Kazafin da yake akwai haddi a kan mutum shine ka jefi mutum da cewa ya yi zina, ko ka jefe shi da cewa ya yi luwaɗi, ko ka kore dangantakarsa daga wurin mahaifinsa. Sananne ne cewa wane ne mahaifin wane, sai ka zo ka ce ai wane ba shi ne babansa ba. A ce wane ne babansa, ka ce ai ba da uba. Kaga ka kore masa mahaifi. To kaga a nan gurin kowane ɗaya cikin waɗannan al'amurra, danganawa wane cewa mazinaci ne ko wancan mazinaciya ce, korewa ne daga wane, ko kuma jingina ma wane cewa ai manemin maza ne, akwai buƙatar ka kawo shaidu guda huɗu. In baka kawo shaida guda huɗu ba akan da'awarka, to kayi kazafi kenan. Yana da dama ya kai ka ƙara kotu, idan aka tabbatar maka da laifinka a maka bulala 80. Amma idan ka ce wani ɓarawo ne, kaga sata daban take da zina. Idan ka ce wani mashayi ne, kaga shan giya daban yake da zina. Ka yi masa kazafi, amma ba irin kazafin da ake yin haddi ba. Sai dai idan ya kai ka ƙara kotu, ka kasa tabbatar da laifinsa ta hanyar shaidu biyu, to abin da ke kanka shine wato alkali zai sa a maka bulala 80, zai ladabtar da kai, amma ba zai maka haddi na bulala 80 ba. Ina fatan kun fahimta. Da haka babi ne da yake magana dangane da haddin kazafi. An Aisha radiyallahu anha qalat: lamma nazala udri qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala al-minbar فذكر ذلك وتلا القرآن، فلما نزل أمر برجلين وامرأة فضربوا الحد. أخرجه أحمد والأربعة وأشار إليه البخاري. عائشة الله قال دا أغريتا تتي لما نزل عذري، lokacin da uzurina ya sauka, ma'ana ayoyin da ke nuna warakata daga abin da aka jingina mun na zina da suka sauka, kama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alal minbar, manzon Allah sai ya tashi ya je ya hau minbari, fa zakara zalika, ya ambaci haka, wa talal qur'an, ya karanta alqur'ani, ma'ana ya karanta waɗannan ayoyi da suke nuna cewa abin da aka jingina mun cewa na yi zina ƙarya aka yi mun. Bayan ya karanta su kowa ya ji, falamma nazala, yayin da ya sauka daga kan mimbari, amara bi rajulaini, sai yayi umarni a kamo mutane guda biyu cikin musulmai waɗanda suka tsoma bakinsu wajen jingina wannan laifi ko kuma wajen yayata labarin, wa imra'atin, tare da wata mace guda ɗaya, faduribul hadda, dukkaninsu aka yi musu bulala ta haddi. Bulala ta haddi. Mutanen nan guda biyu shine Hassan bin Sabit da kuma Mistah ibn Usasa. Matar kuma ita ce Hamna bintu Jahash.
Waɗannan suna cikin sahabbai guda uku, Hassan ibn Sabit da kuma Mistah ibn Usasa da kuma Hamna bintu Jahash. Laifinsu shine an jingina ma Aisha laifi cewa ta yi zina, su kuma suka rinka yayata labarin, wai kun ji an ce ta yi kaza, wai kun ji an ce ta yi kaza. Sai ya kasance suna cikin waɗanda suke sun yi mata kage kenan, aka gama su aka yi musu bulala 80 80. Amma wanda shine ya yada labarin ya kago shi ya jingina ma Aisha shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi ba a yi masa haddi ba, an ƙyale shi sai ranar tashin kiyama ya karɓi kayansa cikakke ba rage. Li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Ranar tashin kiyama za a cika masa mudu yadda ya dace da shi. Shi yasa Allah ya ce innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. الذي تولى كبره شيني عبد الله بن أبي بن سلول، shine ya fi ɗaukan kaso mai tsoka da jingina ma Aisha cewa ta yi zina. Hadisin da ya ƙunshi wannan kisa yana da tsawo ƙwarai da gaske, sai dai mu kawo shi a Hausance kuma a taƙaice. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin da ake kira Ghazwatu Banil Mustaliq. Ghazwatu Banil Mustaliq, sai ya yada zango a wani wuri. Da ya yada zango don a huta, Ummuna Aisha sai wata buƙata ta kama ta dan adam, sai ta kewaya ta tafi, ta fita daga cikin ayarin jama'a ba a sani ba. Da manzon Allah ya zo sai ya yi shela cewa a tashi a tafi, ba tare da an san Aisha ta fice ba ta wajen ba. A wannan lokaci mata ana ɗaukan su ne cikin haudaj, wato wani ɗaki da ake yi na katakwaye, a sanya gashi a lulluɓe shi da shi, mata su shiga ciki sai a ɗauke shi sai a ɗora a bayan rago. Da sahabbai suka zo suka ɗaga wannan haudaj, tsammanin su Aisha na ciki tunda lokacin tana yarinya, ba su iya bambance nauyin da nauyin haudaj din. Suka kinkime shi suka ɗora a bayan raƙumi aka tafi. Bayan an riga an tafi an yi nisa, Ummu na Aisha ta zo sai ta gori babu kowa, an riga an tafi. Gashi tafiya ce cikin sahara, gashi mace ita kadai, babu yadda za ta. Sai ta ce to mafi kyau shine in tsaya a nan gurin, ila in sun je masauki na gaba aka bincika ba aka neme ni ba a nan, nan za a fara dawowa inda aka bar ni, a madadin in bar nan in ba su wahala da yawa, ko kuma ana neman juna, ni ina neman su suna nema na. Sai ta zauna a nan inda take, tana zaune har barci ya ɗauke ta. To shi kuma Safwan ibn Mu'attal wani sahabi ne, shi kuma a masaukin da yake kafin wannan dabbar su ta bata, da haka ya nemi izinin manzon Allah ya tafi neman raƙuminsa. Da yana raƙuminsa ya biyo sawo yana ta tafiya, sai ya zo wannan masauki inda aka bar Ummu na Aisha. Da ya zai so ya ganta tana barci, fuskar tana buɗe, ya shaida ta dan ya santa tun kafin a saukar da ayoyin hijabi. Ganin ta ke da wuya sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗin kalmar nan da ya sai Aisha ta farka, shi kuma sai ya juya baya, sai ya tafi can gindin wata bishiya ya zauna, ya kwantar da raƙuminsa, ma'ana ishara gare ta cewa ki gama abin da kike ke zo ki hau raƙumi dan in ja raƙumin in tafi. Ya gurfanar da raƙuminsa, ya juya baya, bai ma kalli inda take ba, ya bar ratan lokacin da ya kamata a ce yanzu ta gama kintsa jikinta ta zo ta hau raƙumi, bai yi magana ba. Da baya da baya ya zo ya kama raƙumin ya ja ya tafi. Aisha na haikar raƙumin, shi bai mata magana ba, ita ba ta yi mata magana ba, bai ce ya aka yi aka barki ba, ita kuma bata ce yaushe ka zo ka same ni ba, ba wanda yawa kowa magana cikin su. Har aka zo masauki na gaba aka samu manzon Allah da sauran sahabbai. Abdullahi bin Ubay bin Salul yana ganin su sai ce aha, dama hada baki suka yi, hada baki suka yi. Sai ya fara kuskus, wannan ya fada wannan, ka san yadda gulma take, wannan ya fada wannan, wannan ya fada wannan, tun abin bai fito ba har zai fito daga baya. Aka isa Madina a cikin wannan yanayi, sai aka yi ta labari da yawo a cikin gari. Labari na yaɗuwa kamar wuta cikin bunu, har ya kawo kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya samu damuwa, matuƙar damuwa, yarsa yadda zai fuskanci wannan matsala, matarsa a ce ta aikata kaza. Sai ya fara tuntuɓar sahabbansa, ya tuntuɓi wannan, yaya gafa abin da aka ce Aisha ta yi, me zan yi? Wani ya ce to manzon Allah iyalinka dai, kai dai ka riƙe iyalinka dan baka san me ake ciki ba, ka dai ƙara bincike, a dai ƙara shiru. Ya je tuntuɓi wannan, gafa abin da cikin manyan sahabbai, Gafa abin da aka ta Aisha ta me zan yi? Ce haba manzon Allah, Allah ya halatta maka mata da yawa banda ita, in ka ga dama ka iya sakin ta ka aure wata. Duk a cikin wannan labari ummu na Aisha ba ta samu labari ba, sai daga ƙarshe sai ta ji labari. Da ta ji labari kuma ta kalli cewa manzon Allah ya samu kansa cikin shakku, dan bai karyata ababen da ake kawo masa karyatawa ta gaba ɗaya ba, abin yana tasiri tattare da shi, sai ta samu damuwa, matuƙar damuwa. Da haka sai ta nemi izini ta ce za ta koma gida, za ta je gida ba ta da lafiya. Dan har rashin lafiya ta kama ta a wannan saboda damuwa. Ta je ta tuntuɓi iyayenta, ta samu cewa su ma labari ya je musu suna cikin damuwa. A haka ta kwanta kwanaki tana jiya. Manzon Allah na cikin damuwa, sayyidina Abubakar na cikin damuwa, ita Aisha na cikin damuwa, sauran mummune kuma sun ga annabi ya damu su ma sun damu. Munafukai ko sun samu abin sai yaɗa wa ciki. Ai ga abin da ya faru. Ka san mutane na da saurin yaɗa sharri sama da yaɗa alkhairi. To a cikin irin wannan hali har wato ainihin sayyidina Abubakar ko shi ko manzon Allah ɗaya da yake ce da Aisha, idan har kin tabbatar kin yi wannan laifin ki faɗi gaskiya, mu roki Allah ya yafe miki. Idan ko biki ba to ki faɗa mana gaskiya. Ta ce to ni yanzu ne zan ce muku, in ma har wai a cikin ku yanzu akwai mai shakkar na yi ko ban yi ba. Ta ce babu abin da zan yi muku illa in miƙa al'amari na zuwa ga Ubangiji, Ubangiji shi zai warware matsalar. Manzo Allah yana zuwa duba ta lokaci bayan lokaci, sai da ta kai saboda damuwa ma idan ya zo ma baya shiga ɗakin da take, sai dai ya tambayi iyayenta ya ce yaya ƴarku ta kwana da ita kuma tana jin manzon Allah ya zo, a ce ya zo ya tafi irin yadda yake ƙaunar ta take ƙaunar shi, amma ko ɗakin bai shigo ba. Har zuwa lokacin da Allah ya saukar da wannan ayoyi, innal ladzina ja'u bil ifki uswatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm, har zuwa ƙarshen aya ta 10, innal ladzina yuhibbuna an tashi al fahisha fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. Zuwa wannan aya ta 10 wanda suke nuna warakar Aisha cewa waɗanda suka faɗi wannan zance ƙarya suke mata, kuma lalle waɗanda suka yaɗa zancen waɗansu ne daga cikin ku ko mummune, amma kar ku yi tsammanin sharri ne, alkhairi ne. Dan alal aqalli ya ɗaukaka matsayin Aisha. A ce duk duniya ta kasu kashi biyu, imma dai mai zarginta, imma wanda ya yi shakka, shi bai kore ba kuma shi bai tabbatar ba, amma Ubangiji ya saukar da ayoyi ya ce ƙarya aka yi mata. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne ba, babbar daraja ce ga ummu na Aisha a ce waɗannan ayoyi sun sauka da wuta. Lokacin da kuma wani abun sha'awa da mamaki shine lokacin da ayoyin za su sauka, manzon Allah ya zo duba ta, ya zo kenan ya gama tambayar ya yarku ta kwana da jiki, an ce da sauƙi, kamar zai fita yana gefe guda. Aisha ta ce sai na ga ya canja, yanayin shi ya canja, sai na ga gumi na kariyo masa. Ta ce sai na tabbatar cewa wahayi ake saukar masa. Ta ce amma ban taɓa tsammanin ayoyin da za a saukar masa za su shafe ni ba, dan ina ganin ni na kai matsayin Allah ya saukar da wahayi saboda ni. A lokacin fa bata wuce shekaru 15 ba a duniya, bata kai ma 15 ba, 13, 14, wannan tsakanin take. Ina kai matsayin za a saukar da wahayi saboda ni? Ta ce da aka saukar masa sai ya zo ya karanta ayoyin, sai mahaifiyarta ta ce tashi ki je ki wurin mijinki kuma ki gode masa. Ta ce dan me zan gode masa, Ubangiji na zan gode ba shi ba. To kun fahimci dai kisar a jumlace ko? Hadisin na da tsawo, wannan ba shine duka hoton kisar ba, amma dai mafi muhimmancin bangarori na kisar kenan. To shine take cewa lamma nazala uzri, lokacin da uzuri na ya sauka, wato ayoyin da suke nuna warakata, qama rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala al-minbar fa zakara zalika wa tala al-qur'an ila akhir al-hadith. An bayyana ko? Da haka sai aka kama waɗannan mutane guda uku aka yi musu haddi kamar yadda muka ambaci sunayensu. An ce akwai mota mai lamba 556 kuma Darazo, lambar Darazo sai da Allah ya je ya dan kawar da ita daga kan hanya dan ta tsare hanya, ta tsare ƙofar wani gida ko masu gidan suna so su fita, ya yi fakin a ƙofar gida. Mai wannan motar lambar Darazo 556, tare da fatan ya ji.
Waɗannan mutane, Hassan ibn Sabit da Mistah ibn Usasa da kuma Hamna ibn Jahash, Hamna bintu Jahash, haddin nan da aka yanke musu, wato ya tsarkake su kenan daga wannan abu da suka yi na sa yawo dangane da abin da ya shafi Ummu na Aisha, na tofa wata magana. Ina fata an fahimta. Shi yasa waɗanda duk suka so ma su kushe su ko su zarge su daga baya, Allah ya riga ya toshe ƙofar a zarge su. Domin shi Mistah ibn Usasa akwai ɓangaren dangantaka tsakaninsa da Abubakar, wanda Abubakar ya ba shi kuɗi na jari yana gudanar da harkokin kasuwanci a da kafin wannan abu ya faru. Da abin ya faru, Mistah ya sa baki, aya ta sauka ta wanke Aisha ta ba ta yi ba, sai zana Abubakar ne mai ƙwace jarinsa tare da alƙawarin nan gaba ba zan ƙara baka komai ba tun da ka abin nan take. Sai Allah ya saukar da aya kuma aka ce Abubakar ba haka ake ba. Wala ya'tali ulul fadl minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakina wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Aka ce kada ma'abuta falala, kaga shi ma Abubakar ya samu matsayi kenan. Kada ma'abuta yalwa masu kuɗi, kaga da shaidar Qur'ani Abubakar mai kuɗi ne. Wala ya'tali ulul fadl minkum was-sa'ati, masu falala da yalwar cikin ku kar su yi rantsuwa an yi utu ulul qurba wal masakin wal muhajirin, cewa ba za su ƙara bayar da dukiyarsu ba ga danginsu na kusa da kuma al muhajirun da kuma talakawa, wal ya'fu wal yasfu, sai afuwa sai rangwame. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku so Allah ya gafarta muku? Abubakar ya ce wallahi ina so Allah ya gafarta mu, wallahi ina so Allah ya gafarta mu. Da haka ya ci gaba da bashi abin da ya saba, shikenan magana ta riga ta wuce. An gane ko? Wato kaga kenan ayyukan da suka yi na hijira, saban da suka yi daga baya baya kankare hijira din. Shine abin da Ibn Kasir yayi istinbadin sa, ya ce gashi sun yi hijira daga ba, sannan bayan sun yi hijira sai suka zo suka yi aiki na sabo, shine kazafi. Dan a nuna kazafin nan bai kankare hijira ba, da aka kawo ayar sai aka ambace su da masu hijira. Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah. Har yanzu hijirar tana nan, kazafin bai goge ta ba. Ina fata an fahimta. Wato kenan duk wani abu da masu bin tafarki na shi'anci za su bi su ɗauki wani laifi na sahabi su ce ai in ma da mutumin kirki ne to gashi ya wani abu, wannan ya rushe aikinsa na baya, kaga Qur'ani na karyata su. Ina fatan kun fahimta. Wa an Anas bin Malik qal awwalu li'anin kana fil Islam anna Sharik ibn Sahma qadhafahu Hilal bin Umayyah bimra'atihi فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم البينة وإلا فحد في ظهرك. الحديث أخرجه أبو يعلى ورجاله ثقات. Wannan hadisi an karɓo daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi, ya ce awwalu li'anin kana fil Islam, farkon li'ani da ya fara kasancewa cikin musulunci, anna Sharik ibn Sahma, wani mutum mai suna Sharik ibn Sahma, kazafahu Hilal bin Umayya bimra'atihi, wani mutum mai suna Hilal bin Umayya ya zarge shi cewa ya nemi matarsa. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da shi Hilal ibn Umayya albayyinata, ma'ana hatil bayyinata, kawo shaidarka, wa illa in ko ba haka ba fa haddun fi zahrik, shirya haddi zai sauka a gadon bayanka, bulala 80. Kawo shaida. Ina ji mun karanta hadisin sa a baya a babul li'ani in muku manta ba, wanda ya zo yayi li'ani matarsa ma ta yi abin da ya faru kenan. To wannan shine farkon li'ani cikin musulunci. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Wa fil Bukhari nahwuhu min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Bukhari ya ruwaito nahwuhu kwatan kwatan sa. Sukan ce mithluhu idan abin da ka faɗa da abin da ya gabata daidai wa daidai suke. Sukan ce nahwuhu idan abin da ka faɗa da wanda ya gabata lafuzzan sun sha bamban amma ma'ana ɗaya ce. Sai a ce qala fulan nahwa ma qala fulan, wane ya faɗi kwatankwacin abin da wane ya faɗa, ma'ana sun yi tarayya wajen ma'ana amma lafuzza.
Lafazin daban-daban amma ma'ana tana zama ɗaya. Amma idan an ce qala fulan misla ma qala fulan, ma'ana abin da ya faɗa shi ka faɗa daidai wa daida, shine abin da ke kira da almisliya. Amma idan an ce nahwu to ana nufin kwatan kwatansa, kamar yayi kama da shi. Wa an Abdullah ibn Amir ibn Rabi'a قال لقد أدركت أبا بكر وعمر وعثمان رضي الله تعالى عنهم ومن بعدهم فلم أرهم يضربون المملوك في القذف إلا 40. رواه مالك والثوري في جامعه. وانا حديثي an karɓo daga Abdullahi bin Amir bin Rabi'a yake cewa laqad adraktu Aba Bakr wa Umar wa Usman, na riski halifancin Abubakar da halifancin Umar da halifancin Usman radiyallahu ta'ala anhum, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Wa man ba'dahum, kai na riski gwamnatin waɗanda suke bayan su ma kawo zuwa yau ranar da yake wannan magana kenan. Yace falam arahum yadribuna al-mamluka fil qadhfi, ban taba ganin wani daga cikin su ya daki bawa a cikin lamarin kazafi ba illa 40, sai bulala 40. Ma'ana idan ɗa ya yi kazafi sai a yi masa bulala nawa? Idan bawa ya kuma sai a masa bulala 40. Da Abubakar da Umar da Usman da sauran waɗanda suka biyo bayan su haka suka rinka yi, in ji wannan mutum mai suna Abdurrahman bin Rabi'a bin Amir ibn Rabi'a. Wannan ko shi dace da nasu Alqur'ani, tunda aje Allah ce fa alaihin nisfu ma al muhsanati, bayi idan sun yi abu za a yi musu rabin abin da ake waɗa in za a yi musu ukuba. Ma'ana inda saurayi mazinaci in ɗa ne za a yi masa bulala 100, to in bawa ne za a yi masa bulala 50 kenan. To kamar nan gurin yadda in ɗa yayi kazafi za a yi masa bulala 80, in bawa ne za a yi masa bulala 40. Dan nassin Qur'ani ya ce 40, wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wa la taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun illa allazina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Wa an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man qadhafa mamlukahu yuqamu alayhi al-hadd yawm al-qiyamah illa an yakuna kama qala, muttafaqun alayhi. Wani hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man qazafa mamlukahu, dukkan wanda yayi kazafi ga bawansa, kana da bawa sai kai masa kazafi yayi zina, ko kana da baiwa kai mata kazafin ta yi zina, yuqamu alaihi alhaddu yawm alqiyama, za a tsayawa da mutum haddi ne a ranar tashin kiyama ba nan ba, illa an yakuna kama qala, sai fa in ya kasance kamar yadda ka faɗa ne. Abinda wannan ke nunawa, wanda za ka yi wa kazafi idan ya zanto bawanka ne, to alkali ba zai iya maka haddi a nan ba na bulala 80 a gidan duniya, babu haddi a kanka, don wanda kai wa kazafin menene? Bawanka ne, mallakar ka ne. Amma dan a nuna maka ko da bawanka ne yi masa kazafi bai dace ba, sai manzon Allah ya razanar da kai da cewa in kai wa bawanka kazafi to a kiyama za a tsayar maka da haddi. To kaga a wurin mutum mai hankali da haddi na kiyama da haddi na nan wanne yafi sauƙi? Ai garan nan gurin kenan. To kaga a ciki akwai razanaswa, akwai firgitaswa cewa bai dace ba ko da bawanka kace za ka yi masa kazafi, ko da ko babu haddi a nan gidan duniya. An gane ko? To wanda aka kai abin da ya shafi kazafi kenan. Wato kuma shi kazafi ba da zarar mutum ya yi kazafi wani ake kama sa ya masa haddi, sai in wanda aka yi wa kazafi ya kai kara kotu. Idan ya je ya kai kara kotu cewa wani ya mun kazafin kaza, sai alkali ya neme ka da shaidu, in ka kasa ba da shaidu sai a yi maka bulala. Amma in bai kai kara kotu ba, alkali da kansa ko da ya wuce ya ji kana wani kazafi baya da ikon ya kama ka, shi da kansa ya maka hukunci, yana jira dai a kotu sai an kawo ka. Kana da dama ka yafe wa mutum kafin a je kotu, amma in an riga an je kotu to ba maganar yafe ba. Kar ka je wurin alkali ka ce wani ya mun kazafi, a kira shi a yi bincike a tabbatar da laifinsa, ana kiran za a yi bulala sai ka ce to amma na yafe. Alkali zai ce wannan kafin a zo nan kenan, amma tun da ka kawo nan wurin sai an yi, ba maganar yafewa kafin a je kotu. An gane ko? Kafin a je kotu kana da dama ka yafe wa mutum.